Saboda babu abin da ke haskaka zuciya, babu fitilan da take haskaka zuciya ta yi haske bayan da ta yi baki, kamar abin da ya shafi ambaton Allah. Bi zikrillahi tatma'innul qulub. Annabi ya ba mu labari, idan kai zunubin ƙwaya ɗaya ana diga dan wani bakin abu akan zuciya. Gobe ma in ka sake a sake digawa, har zuciyar wani takan bushe, takan kekashe, takan rine gaba ɗaya, ta inda wani abu tuba ba zai iya shiganta ba. Dan haka ko ya furta tuban ba daga zuciya ba ne, gobe zai iya komawa. Amma me zai wanke zuciyar shine yawaita ambaton Allah da nisantan abin da ya shafi aikin shaidananci. Duk abin da ka sani aikin shaidananci ne, kuma ka koma gefe ka nemi tsarin Allah game da shaidan shi kansa uwa uba. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, yawan karanta alqur'ani tare da tadabburi. Ba karatun kawai ba, kana bibiyan me ma'anonin abin da Allah ke faɗa a cikin alqur'ani. Ya ishe mu ishara wannan kissan Ka'ab din yana nan a cikin suratul Tauba, amma ba mamaki wani mahaddacin ya karanta so 10 bai gane girman irin yadda Allah ke karɓan bayi in suka yi laifi yana yafe musu ba. Wataƙila wani ya sauke alƙur'ani ko ya haddace alƙur'ani, amma rashin fahimtarsa da alƙur'ani bai taɓa gane cewa in ka tuba gurbin tuban ma ana rubuta wani abu lada ba, da haka bai kwaɗaitu ya bar laifin ba. Da wannan nake cewa ko baka iya karanta alƙur'ani ba, sa tafsirin malamai, kai alƙawarantawa kanka yau ɗin nan aƙalla aya 2 zan ji na tafsirin wani, gobe in ɗaura aya 2 na gaba. Ko baka iya saukewa ba, insha Allahu alƙur'ani saba'un minal masani ne, maimaita kansa yake yi. Yana da wahala ka saurari izu 20 face kusan duk abin da sauran izu 40 din ya ɗauka zaka je ka same shi a farkon ka riga da ka ji shi, sai dai a maka ƙarin bayani. Da wannan ya ku ƴan uwa, idan muna karanta alƙur'ani mu riƙa kai hankalinmu muna kallon me ma'anonin abin da ayoyin suke ɗauke da shi. Da ikon Allah zai canja ɗabi'unmu, saboda kalaman Allah ne mahaliccinmu, kuma ya alƙawaranta mana, ya gaya mana yana yaye baƙin cikin da ke tare da zuciya a jikin bayansa. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin. In kai imani yana yaye dukkan abin da ya zama na dauda a jikin zuciyanka. Don haka ina mai gaya mana, karanta alqur'ani yana zama hanyar da za mu iya fahimtar saƙon Allah tare da yaye abin da ke zuciya. Wannan shine abu na biyu. Abu na